Littafin da Imamu Malik ya wallafa, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Allah ya sanya masa wannan aiki da sauran ayyuka a mizanin lada. Allah ya yafe masa kurakuransa. To alhamdulillah, muna cikin babi na aikin hajji. Kuma makon da ya gabata mun karanta abubuwa da farko waɗanda ba su halatta mai harama ya aikata ba, sannan muka zo muka karanta abubuwan da ya halatta mai harama ya aikata su, babu komai a kansa, ba zai biya fansa ba kuma ba shi da zunubi, ko ba haka ba? Kafin mu ci gaba zan yi tambayoyi in akwai masu amsawa. Na'am, ta ɗaya. Na'am, menene ma'anar yuqarridu? Yuqarridu. Ga wanda ya ɗaga hannu kuma shine zai amsa min. To, ka manta wannan. Allah ya saka da alkhairi. Da ni da na yi tambayar da kai da ka kasa. Allah ya bai wa kowa lada.
Ko da ban zo ba, cire kaska.
A'a, ai to kai garaje wannan. Wa zai amsa wata ta gaba? Wannan an gama da ita. Idan na tambaya an kasa, to a bar min kayana. Eh, ba za a faɗa ba dalili, ni ne zan faɗa, ni zan faɗa. Dalili, ina son ka yi jarumtar amsa tambayar da baka santa ba. Kun ji, ba sai ka ji ba. Saboda haka yanzu wa zai amsa ta gaba? Ga wani can jarumi. Lahakaktu, lahakaktu. Ah? Shiru. A na ce in an kasa a barni kawai. Hakka ya hukku. Ko ba haka muka ce ba? Hakaka. Hakaka. Susa. Susa shine hakka. Kun gane? Wa zai amsa ta gaba, ta uku? Wa zai amsa ta uku? A na tabbata da kuna nazari da za ku iya. Amma ka ɗauka ka je ka ajiye, za ka iya, za ka iya. Tsakani da Allah. Bismillah, ta uku. Wala ba'sa an yabutta. An yabutta. Shi ne baka sani ba? Dama kamar an sani aka tambaye ka abin da baka sani. An yabutta ma'ana ya tsaga. Tsagawa. An gane ko? Ina wanda zai amsa ta gaba? Kun gani? Kun ga wannan fa ni iya nuna min wani abu. Za ka amsa? To, dummala. Maruru. Jayyid. Allah ya saka da alkhairi. To, wannan dai jama'a yana nuna mana cewa yana da kyau in mun ɗauka mu je mu duba. In ba haka ba, to za a ce ka sauke littafi kaza, na kaza ma ka sauke, littafi kaza ma ka sauke, ashe ko ɗauka ba kai ba. Allah taimake mu. Alhajju amman yuhajju anhu. Alhajju amman yuhajju anhu. Akwai wasali a naku? Wanda duk ba shi da wasali ya yi don Allah. Alhajju amman yuhajju anhu.
Hukuncin aikin hajjin da ake yi wa wani. Wani na iya yi wa wani aikin hajji? Na'am. Wani na iya yi wa wani aikin hajji, amma da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan akwai sharaɗi na mai tafiyar, akwai sharaɗi na wanda za a yi wa hajjin ko umra. Na farko, wanda za a yi wa hajjin ya zan bai taɓa yi ba, ya zan ba zai iya zuwa ya yi ba saboda larura da za ta hana shi zuwa. Wanda zai yi wa wani aikin hajji ya zamanto ya taɓa yin nasa. To baka taɓa yi ba, ina za ka je ka yi wa wani? Mun gane jama'a? To, حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس قال، دان عباس يتشي، كان الفضل بن عباس، فضل دان عباس، kun gane? Shi ɗan uwan Abdullahi ne ɗan Abbas. Kuna ji? Ya ce, kana al-Fadl ibn Abbas radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fadlu ɗan Abbas ya kasance a kuturin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce sunan jakin Ufair, Ufairun bitasgir. Kuma ka san jakin da aka hau mutum biyu, lallai ba ƙaramin jaki ba ne, kuma wannan jakin na manya ne. Kun gane? Faja'atuhum ra'atun min Kathma'a, sai wata mata ta zo daga Banu Kathma'a, tastaftihi, tana fatawa. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Tana tambaya, faja'ala al-Fadlu yanzuru ilaiha. Fadlu na kan kuturi ko? Mata ta zo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukunci na babanta da ya rasu bai je haji ba, za ta iya zuwa ta yi masa? Sai Fadlu faja'ala yanzuru ilaiha, ja'ala istamarra min af'ali shuru'i, min af'ali ash-shuru'i, shara'a, ja'ala, akhadha, ya ci gaba da, ba wai ya sanya ba, ja'ala sai ta ci gaba da, ko ya ci gaba da yanzuru ilaiha, yana dubin wannan mata. Ƙila innaha jamila, wal Fadlu kadhalika huwa jamilun wasimun, wasim, wa tanzuru ilaihi, ita ma tana dubinsa. Fitina. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajha al-Fadli ila ash-shaqq al-akhar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da kawar da fuskar Fadlu daga kallon matar zuwa wani ɓangare daban inda ba matar. Kuna ji?
Yana kallon tana kallon sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Sai ya aiki da hannu, ya kama fuskar sai kautar can haka. Ba wai magana ba, ablagh shi ya fi kaiwa matuƙa. An ce isharatul murur, masu ba da hannu akan hanya, idan wannan ya wuce, wai da su ce to taho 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 kai taho, da su haka, wanne ya fi kaiwa matuƙa? Ta hannu. Ba magana. Ya buga ce kai tsaya. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da Fadlu sahabi, kuma ya kai darajar a ɗauke shi akan kuturin jaki, aka kawar da fuskarsa daga wannan mata. To ka zo kana tsalle, kana haɗa maza da mata, kana rawa, kana ce kana jerin gwano. Ni na ga wata da wani ɗazu nake faɗa a lajina, suna zaune. To la'alla yarsa ce ko matarsa ko kuma uwarsa. Ah, to in haka ne kam ai da sauƙi ko? Eh, sun kusa da juna, dab da dab. Ce to kwama cala bid'a a cikin bid'a. Kuna ji jama'a? Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kau da fuskarsa. Faqalat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace ya manzon Allah, inna fariidatal hajji, inna fariidatallahi fil hajji adrakat abi shaykhan kabira. Farillar zuwa ɗakin Allah ta riski babana yana tsoho mai shekaru da yawa. A wannan lokaci, wannan ce a lokacin ya musulunta, wasu ka ce a yanzu ne ya samu damar zuwa ɗin, lokacin da ba zai iya zuwa ba. La yastati'u an yathbuta ala rahilati, afa ahujju anhu? Qala na'am, wa dhalika fi hajjati alwada'. Ba zai, tace ba shi da iko ya zauna akan abin hawa, tsufa ya kai tsufa. Laqad balagha min al-kibari itiya. In aka zauna da shi akan jakin ma ko dokin ko raƙumi, ba zai iya ba. A lokacin ba mota ko jirgin sama da sai a ɗauke shi a zuba shi haka, tunda ɗawafi za a iya a kewaya da shi akan abin hawa, Arfa za a kai shi ko a kwance ma, duk ba matsala. To a lokacin irin abin hawan kenan, jaki, doki, alfadari, raƙumi. Sai ta ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, afa ahujju anhu, yanzu zan masa aikin hajji? Qala na'am. Sai ta ce eh. Wa zalika fi hajjatil wada', kuma wannan a hajjin bankwana ne. Mun gane jama'a, wannan ya tabbatar mana wani na yi wa wani aikin hajji, amma fa kamar yadda na faɗa da sharuɗa. Ma ja'a fi man uhsira bi aduwin. Uhsira ma da wasali ko? Wanda babu yayi. Babin wanda aka tsare shi da abokin gaba, ma'ana abokin gaba ne ya hana ka isa wurin aikin hajji, da harami da manasik. Manasik in ka ce haram, ba a harami ne kawai ake aikin hajji ba. Arfa ba harami ba ne, amma mansik ne. In ka gama aiki baka je Arfa ba, alhajju Arafa, saboda muhimmancinta. Amma baya cikin haramin da in ka tsinki ganye Ka yi laifi a Arafa. Wata mata suka zo su biyu, ɗaya tana kuka da ɗan ciyawa a hannunta, ta gutsura. Ce, la ilaha illa, kin gutsuri ciyawa a nan, ai shi ke nan ke kam. Suka zo, ɗaya tana kuka, ɗaya kuma tana tambaya. Sai na ce, a'a, ai nan ba harami ba ne, ba abin da ya sami hajjinki, ba ki da matsalan komai. Sai na ga ta kwantar da hankali. Kun gane jama'a? A cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi umarni da cika hajji da umra don Allah, sai ya yi bayani. Bayan ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Me ce gaban? Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Idan aka tsare ku, abokan gaba suka hana ku zuwa aikin hajji, to ya za a yi? An yi maganin komai. Tsarewa iri-iri, abokin gaba iri-iri. Shin abokin gaba ɓari'u ne ko sabitu? Ɓari'u wani zai zo tek yanzu yanzu ya zo, ya ce ba mai wucewa. Sabitu sun kafa daba a wurin ba mai wucewa. Sabit. Sannan abokin gabar a kan hanya yake ko a manasik, ya ce ba mai wucewa ya je ɗakin Allah, ko ba mai wucewa ya je Arafa, ko ba mai wucewa ya je Mina. Ina fata an gane. To ya za a yi? To wannan duka an yi maganinsa, malamai sun tattauna, sun faɗi yadda za a yi. Mu hararo zuwa aikin hajjin da, da ƙafa ne, da doki, da raƙumi, da alfadari, da jaki. Su ne abin hawan da ake hawa a je aikin hajji da su. Ba mota, ba jirgi, na ƙasa ko na sama ko na ruwa. Mafi yawa waɗannan Allah ya kawo su ne a zamani. Na ruwan ma sai dai irin kwale-kwale marar inji. To, idan kun san Allah ya ce, subhanahu wata'ala ya ce, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Allah ya ɗora wa mutane ziyartar ɗaki, ɗakinsa. Amma ga wanda ya samu iko. Iko na kuɗin da zai ci abinci da wanda zai bari a gida. In akwai iyalan da ya wajaba ya bar musu abinci, kamar iyaye, kamar ‘ya'ya, kamar mata, kamar bayi, kamar dabbobi. Sannan iko na lafiyar jiki, sannan iko na ilimin aikin hajjin, sannan iko na kan hanya, ba matsala, sannan iko na inda za ka je, manasik duka lafiya. Makka lafiya, Madina lafiya, ko da Madina ba ta cikin sharaɗin zuwa aikin hajji, amma Makka lafiya, Mina lafiya, Arfa lafiya, Muzdalifa lafiya. Jama'a muna ganewa? To tun da ya ce ga wanda ya samu iko, kenan ya nuna hanya lafiya, wurin aikin duka lafiya.
Hotel lafiya. To idan aka samu matsala ta abokan gaba, kun san a sulhul Hudaybiya, yuqra'u bit-tashdidi wat takhfif, Hudaybiya, Hudaybiya, duka ana karantawa. Abokan gaba sun tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai je ya ziyarci ɗakin Allah ya yi umra ba, kuma ya amince ko? To wannan yana nuna mana cewa zai iya samun wani watakila a wani zamani. Allah ya kubutar mana da Makka da Madina, dukkan manasik ya ƙara kubutar da su, kuma ya tabbatar mana da lafiyar komai da komai. Idan akwai annoba, ita ma za ta hana zuwa. Ina fata ana ganewa. To ya ce haddathani, qala Imamu Malikun kenan, haddathani Yahya an Malikin qala wa man hubisa bi'aduwwin fahala bainahu wa bainal baiti fa innahu yahillu min kulli shay'in wa yanharu hadiyahu wa yahliqu ra'sahu haythu hubis wa laysa alayhi qada, wa laysa alayhi qada. Man hubisa bi aduwwin, akwai hubisa da abubuwa da yawa, shi yasa ya keɓe maka da bi aduwwin. Akwai hubisa limaradin, akwai hubisa bi taihin, akwai hubisa bi sahwin, kaman lissafi ya rikice maka sai ka tafi an riga an gama. Akwai hubisa bi mardin, ciwo ya hana ka, kamar da zamu gani a gaba insha Allah ta'ala. Akwai wanda cinyarsa ta karye, to ya zai yi? Zai faɗa mana insha Allah ta'ala. To ya ce maka wanda duk aka tare shi, ɓangaren masu tarewan kuma bi aduwin fahala bainahu wa bainal baiti, aka samu shamaki tsakaninsa da ɗakin Allah, ma'ana aka hana shi isa, in ba ɗawafi ba aikin hajji ko umra, fa innahu yahillu min kulli shay'in. To anan abin da zai yi kawai, zai warware harama daga komai. Kasan akwai tahalilul awwal, akwai tahalilul thani. Ma'ana min kulli shay'in, da ya ɗauki harama ɗin nan, ba sa riga, ba sa wando, ko ba sa hula, ba sa rawani, ba sa takalmi sau ciki, sannan babu saduwa da iyali, babu sa tulare, babu yin aski, ko ba haka ba? To tahalilu min kulli shay'in, duk waɗannan zai iya yi. Zai tahalilu min kulli shay'in, zai warware harama daga dukkan abubuwan da aka hana shi aikatawa. Wa yanharu hadiyahu, kuma ya soke hadayarsa. Wa yahliqu ra'sahu, kuma ya aske kansa, haythu hubisa, a inda aka tsare shi din. Wa laysa alaihi qada'un, ba ramuku a kansa.
Sai addini hajjin ta yi na dina.
Kuna ji? Lokacin da aka tare shi ya aikata duk abin da ake warware harama ne, to idan a ce ba tare shi aka yi ba, ya sanya abubuwan da suke sanya warware harama, irin riga, wando, hula, takalmi sau ciki, ba sun batse kenan ko? Sannan duk abin da ya aikata nan yana da laifin tare da za a yi masa, in ba an hana shi zuwa ɗakin Allah ba ne. Kun gane jama'a? Sannan da ya ce maka laisa alaihi qada'un, idan haka kawai ne, umra ce ko aikin hajji, ya yi harama gyauto da mayafi, Sai ce kai, na fasa. Ya sa rigarsa, ya sa wandonsa, ya sa takalminsa da hula. To kaga a nan ana bin sa bashin sake wannan umra, ana bin sa bashin sake wannan hajjin, ko da na sunna ne. Dama in na farilla ne zai sake, wato kenan bai taba zuwa ba. To ko da ya taba zuwa sai ya sake. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tubtilu a'malakum, kar ku fara aiki ku bata. Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. In kuka ɗau haramar aikin haji ko umra, to ku cika ku karasa. To ka ki karasawa, saboda kana da laifi kenan, kuma sai ka rama. Idan ka kama sallar farilla ka bata da gangan, ka yi zunubi, kuma sai ka rama. Idan ka bata nafila da gangan, sai ka rama. Ina fata ana gane bambancin. Da gangan ka bata, duk da nafila ce, tun da ka ɗora kanka ka fara nafila, ka yi harama, to sai ka karasa. In ka ki karasawa sai ka biya. Amma da baka fara ba, ruwanka. Allah sa an gane. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حل هو وأصحابه بالحديبية. النبي صلى الله عليه وسلم ya warware harama da shi da sahabbansa a Hudaybiya, inda dai aka yi wannan sulhu na Hudaybiya. Fa naharul hadaya, suka soke hadaya, wa halaqu ru'usahum, suka aske kawunansu, wa hallu min kulli shay'in, suka warware harama na komai. Kamar da na faɗa ko, ya sa hula, ya warware harama, ya sa wando, watakila ya sadu da iyali, ya sa tulare da sauransu. Qabla an yatufu bil baiti, kafin su yi dawafi ga ɗakin Allah, wa qabla an yasila ilaihi alhadiyu, kuma kafin hadayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta iso gare shi. Eh, bai yi ba. Thumma lam yu'lam, ba a san wani ilimi da aka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai ba cewa anna rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam amara ahadan min ashabihi, ya umarci ɗaya daga cikin sahabbansa, wala mimman kana ma'ahu, ko kuma wani wanda ya kasance tare da shi, an yaqdu shay'an, ba a taɓa ruwaito cewa sai an rama ba ko a rama wani abu ba, wala ya'udu li shay'in, ko kuma su dawo da wani abu daga cikin abin da suka yi, ba a samu wannan ba. Jama'a mun gane? Saboda haka shi yasa wasu malamai suke cewa a yi ishtiratu fil ihram. Wasu in ba a yi ishtiratu ba, to in abu ya same ka kana da laifi, sai ka rama. Amma me ishtiratu din? Kaman ka ce in habasani habisun fa mahilli haisu habastani, kamar da ya zo a haka. In za ka yi harji, aikin hajji, sai ka ce ko umra, da sharaɗin in wani abu ya hana ni isa, to mahilli, wurin warware harama ta, inda ya tare nin. Daga cikin malamai akwai masu ganin cewa in za ka yi ɗau harama, ka yi wannan sharaɗin don in wani abu ya samu baka da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sibaga bintu Zubair, ya ce hajji washtaridi, ki harama da idan ta ce zan yi aikin hajji, me za ka umarce ni da shi? Ya ce ki niyya kuma ki sa sharaɗi. Wannan shine hujjar masu ganin sa sharaɗi. Mun gane jama'a? وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال حين خرج إلى مكة مؤتمرا في الفتنة.
Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu lokacin da ya fita Makka iya mai harama da aikin umra a fitina. Wacce fitina? Fitina ta Hajjaj da Ibn Zubair. Shine ishara da aka yi wannan fitina tsakanin manya wanda shari'a ta ce wal kaffu amma shajara bainahum. Ko ba haka ba? Mu kame daga abin da ya faru tsakaninsu. An kashe Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Muawiya ya ce abin da za a yi shine a je a rama tukunna. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce a naɗa shugaba tukun. An samu saɓani ko ba samu ba? Dukkansu da Muawiya da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma dukkansu ahlun ne lil ijtihad, sun kai su yi ijtihadi. Ijtihadin Muawiya maza maza kar ai wasa da jini, maza maza a rama. Ijtihadin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shine idan kuna so a rama ba wata fitina sai an yi shugaba. Domin in an naɗa shugaba shi zai ce a je a rama, kuma shugaba shi yake umarni dama. To malamai suka ce Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yayi ijtihadi yayi kuskure, yana da lada ɗaya. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yayi ijtihadi ya samu daidai, yana da lada biyu. Akwai mai zunubi a cikin su? Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Akwai mai zunubi a ciki? To kaga wani ya zo iya zagin Muawiya don tsabar rashin hankali, ya zagi kubutacce, ya zagi mujtahidi ba mai son zuciya ba. Saboda haka duk yadda za ka yi kai malamin sunna ka sama wa sahabbai mafita. Kar ka yadda ka da zargin wani, amma dai wani kaza kaza kaza, kul kul, yanzu ka shiga halaka. Mutanen da aka ce 'yan aljanna ne radiyallahu anhum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, ya dinga faɗa sai da ya faɗi 10. Kuma waɗannan huɗu su aka fara faɗa jere. To in kai musu da ɗan aljanna to ka samu matsala. Ko ka zagi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ko kuma ka zagi farar hula ma kawai a cikin malaman sunna. Farar hula, abin da nake nufi da farar hula irin na yanzu. Farar hula malamin sunna ka kama shi da zagi. Wani ce wallahi malamin sunna naman sa da ɗaci, Allah yanka ci ka shiga uku. Haka wani yake faɗa. Ba kyau. Jama'a mun gane wannan karatun? To shi ne fitinar da ta shiga tsakanin sahabbai, kuma ake umarnin dukkan ahlus sunna kar ya zo karatu ya ɓaci kowa a cikinsu. Yawwa, ba batattu ba ne wallahi. Ya ce in sudittu anil baiti sana'ana kama sana'a ma'a rasuli kama sana'ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan aka hana mu isa ɗakin Allah to za mu aikata kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata a lokacin da aka tare shi daga zuwa ɗakin Allah. Fa ahalla bi umratin, yayi harama da umra min ajali anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahalla bi umratin amal Hudaybiyah, a wannan shekara ta Hudaybiyah. Thumma inna Abdullahi, sannan Abdullahi da ya faɗi wannan magana nazara ila amrihi, ya sake dubawa, ba wai ya duba da ido ba, a ya sake tunani. Fi amrihi, nazara fi amri, tunani kenan, nazara ila kallo kenan. Ina ji jama'a, nazara ila kallo da ido, nazara fi tunani.
Kamar raghiba an ƙi, raghiba fi so. Haba, wa fi larabci sauƙi? Babu, wallahi babu, babu alaji. Dalili na farko, yaren addini ne. Akwai yaren addini ba larabci ba? Kuma kai musulmi ne, saboda haka ashe kai ma ka san yafi kowanne sauƙi. Za ka iya barin naka ko shekara nawa ma ba abin da ya same ka, amma ban da larabci ba yanda za ka yi ka yi ni ba ka yi shi ba. Ko akwai musulmi ya yi ni bai yi larabci ba? Zai yi ba. To saboda haka a wannan shekara ta Hudaybiya ya dubi cikin al'amarin sai ya sake dubi, faƙala, sai ya ce ma amruhuma illa wahidun. Ya sake duba, ya sake duba, ya sake bayani, ya ce abin da ya sa zan aikata irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka aikata da shi a Hudaybiya, ma amruhuma illa wahidun, al'amarinsu su biyun nan, hajji da umra, duk ɗaya ne. Inda in an tare ka a umra za ka aikata irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haka hajji ma. Thumma altafata ila ashabihi faqal, sannan ya sake dubi ila, ya dubi sahabbansa, ya ce ma amruhuma illa wahidun, al'amarinsu da haji da umra iri ɗaya ne, in an tare ka hukuncinsu iri ɗaya ne. Sai dai bambanci, idan mutum umra ya yi harama da ita, don hana ka zuwa Arfa, ina ruwanka? Don hana ka zuwa abin nan Mina ko Muzdalifa, ina ruwanka? An hana ka zuwa Jamra kai jifa, ɗakin Allah ne dama. Mai umra kenan. Ina fata an gane. Kaga amruhuma wahidun in kenan banda wannan. Ushihidukum anni qad awjabtu alhajja ma'a al-umra. To ina shaida muku ku abokan tafiya, na wajabta hajji tare da umra, ma'ana kirani kenan. Kirani, domin mai kirani da mai ifradi dawafi ɗaya suke yi a matsayin wajibi. Ina fata an gane. Amma mai tamattu'i zai dawafin umra kuma ya yi dawafin ifada. Thumma nafadha hatta ja albaita, sannan ya zarce har ya zo ɗaki, faɗa dawafan wahidan. Kun gani ko? Ya yi dawafi ɗaya. Wara'a zalika mujzi'an anhu, kuma ya ga cewa hakan ya isar masa, aiki yayi. Wa ahada, ya yanka hadaya, shikenan. Jama'a mun gane? Qala malikun amin. Fa hadha al'amru indana, wani al'amari haka yake a wurinmu, fi man uhsira, ga wanda aka tare shi, bi aduwwin, abokan gaba, kama usira nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu, kamar da aka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka hana shi isa ɗakin Allah da yi da sahabbansa. Fa amma man usira bi ghairi aduwwin, amma wanda aka tare shi da ba mutum ne abokin gaba ba, kuna ji, fa innahu la yahillu duna albaiti, ba zai warware harama ba kafin ya je ɗakin Allah. Kamar wanda aka tare da ciwo, to ya jira ya warke. Kuna ji? Za mu gani a gaba insha Allah ta'ala. Ma ja'a fi man uhsira bi ghairi aduwwin, wanda aka hana shi zuwa ɗakin Allah ko kuma manasik a hajji kenan, amma da abin da ba abokin gaba ba. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أنه قال الموصر بمرض, wanda aka tare shi saboda rashin lafiya, ko ba haka ba ne? Eh, al-musar bi maradin, wanda aka tare shi saboda rashin lafiya, la yahillu hatta yatufa bil baiti wa yas'a baina safa wal marwa. Rashin lafiya ne, ka zo za ka yi umra ko hajji, rashin lafiya ya kama ka bayan ka ɗauko harama fa, an zo za a sauke kaya a masauki, Sai kawai ciwo ya kada kai, to sai ka jira, ba za ka cire harami ba, ka jira idan ciwo ya samu, aka samu sauƙi, sai ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kuna ji jama'a? Fa'idar ɗurra ila libsi shay'in min thiyabi, idan ya bukaci sanya wani abu fa na tufafi, tunda ba shi da lafiya yanzu a kwance shame-shame misali, sai bukata ta taso ta cewa watakila ya sa hula, ko bukata ta taso likita ya ce kaga wannan ciwo dole sai an sa wando misali. Misali, to haka ya taso, labudda lahu minha, babu makawa sai an yi wannan bukatar, awid dawa'i, ko kuma ciwon ya bukaci sa magani watakila mai ƙanshi kamar turare wanda mai harama baya sawa. Sana'a zalika waftada, ya aikata ya biya fansa. Yana nan da yana ciwonsa sai ya warke zai je ya ɗawafinsa da sa'ayinsa. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Na'am, ba kwa ganewa.
Mun gane malam, Allah ya saka da alheri. Ya sha bamban da
An ce an gane sai a yi shiru. Eh? Ba kwa ƙarfafa gwiwa. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تقول، عائشة رضي الله عنها تاكسن تتنا المحرم لا يحله إلا البيت. Kaga mai harama da aikin hajji ko umra ba mai warware masa harama sai ɗakin Allah. Mana harama ba za ta zama halal ne a warware ta ba sai an kai ga an yi ɗawafi an yi sa'ayi, sai in larura ta kama kuma a yi, amma sai an biya. Fa in husirtum famastaysara min alhadi, idan an tare ku to ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. In Allah ya baka raƙuma za ka yanka ka samu lada da yawa, mastaisara. In Allah ya baka rago ɗaya ne, mastaisara. Gwargwadon yawan abin da ka yanka, gwargwadon yadda fakiran harami za su samu abinci, gwargwadon yawan ladanka. Allah ya sa mun gane. حدثني عن مالك عن أيوب بن أبي تميم السختياني عن رجل من أهل البصرة كان قديما أنه قال: خرجت إلى مكة حتى إذا كنت ببعض الطريق. Na fita zuwa Makka har na kasance a sashen hanya, kusira fakhidhi, cinyata ta karye. Magana ta girma. Wata baiwar Allah, ‘yan uwanta suka tura ta hajji wata shekara. Mai mal alimuna tare, wacce rabi ta ɗawainiya da ita, Allah ya saka mata da alheri. Baiwar Allah cinya ta karye, tsohuwa sosai malam. Ce to, aka je aka lallaba ta dai, aka dan daddaure, amma duk an kai ta Arfa da komai, duk an kai ta, amma ba ta ɗoru ba a can. Ɗoruwanta wannan tsohuwar sai Allah. Ka san tsufa yi tsufa, ɗoruwa ma sai an dace.
Ba barguwa wajen.
To amma dai an yi iyakar ƙoƙari, duk abin da ake na hajji an kai ta, irin Arfa an je an ajiye ta, ta kwanta, aka gama aka ta da ita, kuma jirgin farko aka sako ta. Ta yi ta bayani, yan uwan ba su kyauta ba. Mutum ya kawai ya tura mutum haji ba kowa, tsoho ba galihu, ba ka haɗa shi da kowa ba. Kuma wasu wallahi wanda aka haɗa su ne suke cin amana, sai ruwansa sai rabu da mutum, don wahala ce, ɗawainiya ce ba kaɗan ba, abu kuma mai yawa, kai ma kana fama da kanka. To in mutum ya san ba zai iya ba tun farko ya ce ba zai iya ba.
Amma mutum ya yadda zai ɗauki amana, ga ɗan uwana ku je aikin hajji da shi, ka je ka yadda kuma ka jefar da shi. Hukumar alhazan ma suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, ana ɗaukan matakin da ya kamata. Yace kusirar fakhidhi, cinya ta karye. Fa arsaltu ila Makkata wa biha Abdullahi ibn Abbas. Sai na aika Makka zan yi fatawa, don tunda akwai ɗan Abbas a can, to fatawa ta can zan kai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ma tarjuman alquran Ibn Abbas, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu at-ta'wila. Allahumma faqihu fi dini. Wannan addu'a tana da girman gaske. Bai ce Allahumma allimhu dina ba, fiqihu. Allah ya riga ya bashi ilmu din. Yanzu abin da Annabi yake roƙa masa sallallahu alaihi wasallam fiqihu. Me fiqihu? Ilimin sanin shari'a mai zurfi. Tawil. Bai ce Allah wa Allahumma faqihu din wa allimhu tafsira ba. Ba tafsiri yake nema Allah ya sanar da shi ba. Allah ya bashi wannan. Yanzu abin da yake roƙa masa Allah ta'wil. Ta'wil. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. A'a, to tsaya. Malamai sun ce a daina haɗa su. Fahimtar da jumhurin malamai, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. To a nan والراسخون جملة ابتدائية. Karka ce ma lam ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم. Kun gane jama'a? Waƙafun wajibun. Jama'a kun gane? Sai ya ce, ina ne? To, sai to wannan bawan Allah da cinya ta karye ya aika Makka don akwai ɗan Abbas a can. Wa Abdullahi Ibn Umar, ɗan Umar ma na can. Wannasu da mutane ma sauran sahabbai a can. Falam yurakhis li ahadun an ahilla, an duka u. An, yawwa, na fi son samu aboki don ji ƙarfin gwiwar bayani, duk ya halatta. Ya ce ba ɗaya daga cikinsu da ya mun rangwamen cewa in warware harama tun da na karye. Faƙamtu ala zalikal ma, na tsaya a wannan ruwa inda na karye. Sab'ata ashhurin hatta halaltu bi umratin. Na zauna wata 7, sannan na yi harama abin nan, na gama aiki na, na warware harama. Kaga kenan idan ba abokin gaba ne ya tare ka ba, to za ka zauna cikin haramarka, rashin lafiya ne har ya warke ka ƙarasa aikinka na umra ko na hajji. Mun gane jama'a? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai naki. Bismillah malam. Wa alaikum assalam. Ƙarasa. A'a, ai maganan hajji kana ji ko? In dai abin da ya sauran maka ba Arfa ba ne, ba tsayawan Arfa ba ne. A gane ɗawafi kayan ai jinkirta shi, haka in umra ce kuma kowane lokaci. Ka gane?
Ba wani yana tambaya ne. Eh, fuqara Makka ba. Haka take mana. Suwa? A'a, waye fakiri? Kai ne fakiri a nan? A'a, wai me shari'a ta ce me fakiri? Wanda yawa mabukaci. To kana tsamman a Makkan yanzu kusan baki ba su yan gari yawa ba? Da za a yi lissafi. Yau baki ba dan Maka bane, ya je ya zauna a can, ya tattare kayansa duka ya koma can. Ba mun ce a'a, wannan kuma na ganganci da yawa. Wani an je aikin haji, irin masu kuɗin gari kaza ɗin nan mai kuɗi, an zo ana karɓan sadaka sabil zakka, wanda a da sai mutum ya dunkulo kuɗin a jaka ya zo harami, in ya ga wani mai ɗan kama haka sai ya dunkula ya bashi, ya dunkula wancan, ya dunkula wancan. Wani ya rabu da su kawai, shi wai mai kuɗi ne a garinsu. Sai Balarabe ya ga ana wani ma a guje zai rugo ya bi layi, sai ce ma balu hadha la yati. Ya wani a zaune yana canjin carbi kusa da Balaraban, ya ce wannan fa me yasa ba zai zo ya karɓa ba? Sai ka ce innahu la ghaniyun fi baladihi, mawadaci ne a garinsu. Ya ce ha huwa gani, kam adadu abari naftihi fi baladihi, rijiyoyin mansa nawa ne a garinsu? Ce ko ɗaya. Sai in zai zo ya karɓi sadaka ya zo ya karɓa. Ya bi layi kawai faɗa maka. A gani, saboda haka kowane gari da daidai mai kuɗinsu. A gane? Yawa, na'am. Eh, shi ne nake ce maka wasu malamai sun faɗi wannan. Eh, wasu sun faɗa, amma ba zai hana komai ba. Wai ka ji daɗin cewa in wani abu ya same ka ba ka da ƙeƙayi a zuciya, dama ka sharɗanta ya yi in an yi hakan. Inda akwai malaman da suka faɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta hadisi ya ce wa Subaga bintu Zubair ko yawa. Eh, ake shiru, ake shiru.
Wanda ake to wanda malam ke cewa ya ciwo Ya sa wanda ya sa wanda kuma ya biya.
Oh, ba shi ba.
Sai malam ce mun gane.
Sai kuka shiru, wato ba gane ba kenan.
To shi ne wato idan mutum ya yi sa wannan ya wasu abubuwa da Aka hana.
aka hana da. Eh.
Sai biya da
Ya yi laifi sai ya yanka rago.
Sai biya hadiya kenan.
Eh, shi ne laifi ne, amma na laifi. Eh, fa mastaysara min alhadi. Eh, a hadaya ne wannan, tunda ba jaza'u saidi bane. Na'am, hadaya din kashe biyu, ta kayi laifi da kuma irin ta mai tamattu'i da kuma kirani. Eh. A na sani ne kuma wannan ai ba wannan a karatu za a gan shi yadda zai dawo gida, ai ba a karatu za a gan shi. Na akwai wani? Alaikum salam. Ban ji ba. Wutiri? Kuturi? Jama'a, menene kuturi? Wa ya sani a wanda fa ne kawai daga min hannu, kara faɗa min. Eh? Oh, bayan jaki ko kunkumin jaki. Idan aka hau mutum biyu suka hau doki, to sunan na ɗayan yana kan kuturi na bayan, na gaba kuma mai riƙe da linzami shine direban. Direba kuma shi yake ja ba, shi zai tsayar, shi zai tafi, shi zai kaimi, shi zai ja birki. Wannan kuma yana kuturi sai yadda aka yi da shi, sai yadda Allah ya yi.
Shine da Hausa ana ce mai doki ya koma kuturi. Idan aka samu upside down, ana ji ko? Wanda ya kamata ya ba da abu ya zama shi ma sai an bashi, to sai a ce an samu akasi. To ina ga wa alaikumussalam.
Man kusura bi mardi wanda aka tsare shi da rashin lafiya. To rashin lafiya nan sai Allah ya kaddara shi ne ƙarshe bai tashi ba balle ya rama wancan, me shi?
A wannan kuma ya tafi da niyyar da ya yi, ya tafi. Allah ji kansa. Wani akhir waye? To bismillah mana. Ka saurara jama'a, ya kai nisabi na me? Na kayan gona ko na kuɗi ko na dabbobi? Kuɗi, tsabar kuɗi na.
Sai je aikin hajji sai ga ana rabawa. To ya halatta ya karɓa kenan?
Me ya hana shi halatta? A garin kuma kana ji ko? Ina ma ka saurari darasinmu na babin zakka kafin wannan. Akwai mai ba da zakkar da za a iya ba shi zakka. Akwai mai ba da zakkar da za a iya tara dukkan zakkar a bashi shi kadai kuma ya yi, ko kuma a samu zakkar a rarraba a rarraba gwargwadon yadda asnafin suke. Wannan duk ya halatta, zai iya bayarwa shi ma a bashi, a gane, amma a lura da yanayi da kuma tausayawa. Yawa, to da na ce na ƙarshe kuma yau dai sai gari ya waye.
Shi ne na ƙarshe.
To ga kai ne na ƙarshe.
To akramakallahu, ni nawa shawari ne bisa ga yanayi da kuma yadda na ga da an aka ɗan yi tambayoyi da dama muna ɗan daga hannaye.
Eh, babu, yanzu kun yi karatu.
Da aka daɗe ba a yi ba, da aka daina yi, sai muka daina ɗan nazari. Amma na lura akramakallahu, inda za a riƙa yi to nazarin ma zai riƙa ɗan yin fa'ida sosai. Don haka ni ina ba da shawari kullum aka zo yadda ake yi a baya kafin a fara darasi din a yi tambaya ko da uku ne, to zai ɗan ƙarfafa mana jiki wajen yin nazari.
Yanzu kana so ka ce karatunku ya zama irin na yara sai an tilasta ku.
Kuma har da ba da kyauta wata gida yake nufi.
A to ina dalili? To Allah ya ƙarfafa mu. Insha Allah za a riƙa yi daga lokaci zuwa lokaci, amma don Allah kar ya zamanto wai kana jira sai in ranar da za a yi tambayoyi ne za ka yi nazari. In ka ga an yi darasi ɗaya, biyu, uku ba a yi tambayoyi ba, ka daina nazarin. Wa kai wa wannan? Na ce wata rana sai an zo nan an bubbuɗe littafi, sai in tashi, sai in zauna a ƙasa, in ɗauko nan ce ya zauna. Ah, sa shi zan yi, sa shi zan yi. Ko Malam Ali baya nan, na faɗa muku tsakani da Allah. Yawwa, saboda haka kar ka zo kullum kana ce muni na kusa-kusa. To wallahi Allah ji kan Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Haka kawai sai ya ce to yau in an zo darasi dama ba zai faɗa ba, sai kowa ya zo, kar wani ya ƙi zuwa. In ya ka zo su kawai sai ya sauka ya zauna, ya ce wani tashi ka hau. Sheikh Ismail Idris tun yana da rai yake gabatar da mataimakinsa a wannan lokaci, shugaban malamai na yanzu, ba sai ya shirya ba. To in ka san haka ne tsautsayi zai iya fadawa a kanka, to ba gara ka zo da shirinka ba. Allah taimake mu.